Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya cire mutanen da aka yankewa hukuncin manyan laifuka daga cikin jerin waɗanda za su amfana da shirin afuwa da sassaucin hukunci na gwamnati, kamar masu satar mutane, fataucin miyagun ƙwayoyi, da safarar mutane, da damfara, da mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba, kamar yadda sanarwar fadar shugaban ƙasa ta bayyana. Wannan mataki ya zo ne bayan sake nazarin shawarar Majalisar Ƙoli ta ƙasa da kuma ra'ayoyin jama'a domin tabbatar da cewa ba wanda ya aikata babban laifi da ya shaƙi iskar 'yanci. Shugaban ƙasa ya kuma sanya hannu kan takardun afuwa ga wasu da suka cancanta bisa tsarin doka, tare da mayar da ofishin kwamitin ba da shawara kan afuwa da sassauta hukunci daga ma'aikatar harkoki ta musamman zuwa ma'aikatar shari'a domin gudanar da ayyukansa cikin tsari. Ya kuma umarci babban lauya na ƙasa da ya fitar da sabbin ƙa'idoji da za su tabbatar da cewa daga yanzu duk wanda zai amfana da afuwar shugaban ƙasa sai an tuntuɓi hukumomin tsaro da masu gurfanar da masu laifuka. A cewar sanarwar da mai taimakawa shugaban ƙasa kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar, wannan mataki na da nufin tabbatar da adalci tsakanin waɗanda aka yankewa hukunci, wanda aka cutar da kuma al'umma baki ɗaya. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.